Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisin da ya inganta daga Annabi Muhammad. Don Allah ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi, za ka samu wannan hadisin kafin ma in karanta. Hadisi na 2328. Ɗauki alƙalami ka rubuta hadisi na 2328. Ina rantsuwa da Allah, in ka duba za ka gani. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama ya ce, La tattakhizu bai'a, kada ku riƙe manyan gidaje. Abbai'a shi ake ce ma mansion da kalmar Turanci, gida mai kamar unguwa guda. Babu shakka ba haram ba ne ka gina gida mai faɗi, ba haram ba ne, yana ma cikin ni'imomin duniya. Hadisi ya inganta daga bakin Annabi Muhammad, ni'ima ce ta duniya ka samu gida mai faɗi. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 282, hadisi na 1047, Sahihul Jami'i, hadisi na 887, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Babu laifi don ka gina gida mai faɗi. To me yasa Annabi ya hana a gina mansion, ɗirkeken gida? Babu shakka manzon Allah ya hana ne domin wata illa. Mecece illar? Manzon Allah ya ce, La tattakhizu bai'ata fatargabu fi duniya. Kada ku riƙi manyan gidaje don kuwa za su sa muku kwaɗayin zaman duniya, in ji manzon Allah. Ka ɗauki rayuwarka baki ɗaya kana hidiman gida, wanda Allah ma bai ce ka gina shi ba, don ko ba gida za ka zauna da rai. Ka bar ginin da Allah ya maka umarni ka yi shi. Wani gini ne Allah ya mana umarni mu yi a Suratun Nur? Fi buyutin azina Allahu an turfa.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an Baka dai gama ba. Liyajziyakum Allah ahsana ma amilu. Na baka ƙalubale, kai binciken Qur'ani daga farkonsa har ƙarshensa, ka nuna min ginin da Allah ya ce a yi in ban da masallaci. Ba haram ba ne. To amma fa ginin da Allah ya faɗa ƙarara a ayar Alƙur'ani ya ce a yi shi ne masallaci. Fi buyutin azina Allahu an turfa, Allah ya yi izini ku gina, ya ce turfa, a kuma yi ginin da girma, sai masallaci. Me yasa? Fa yuzkara fi hasmuhu, za a ringa zikirin Allah a cikin masallacin. Fa yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal, ana tasbihi, ana tsarkake Allah, ana bautan Allah safe da yamma. Suwa ke wannan aikin? Rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Mutanen da ciniki bai ɗauke hankalinsu har su bar hukuncin Allah. Saye da sayarwa bai shagaltar da su game da zikirin Allah maɗaukaki, wa iqamis salati, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka. Ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar.
Suna tsoron na ranar haɗuwa da Allah Maɗaukaki. Abinda Bahaushe ya ce, ranar da ido yake raina fata. Ranar da ido yake raina fata, shi kuma Allah ya ce ranar da ido da zuciya suke jujjuyawa. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, don Allah ya musu sakayyar mafi kyan abin da suka aikata. Wa yazidahum min fadlihi, kuma ya musu ƙari daga falalarsa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya nufi ba tare da lissafi ba. Ga ginin da ya kamata mu mai da hankali a kansa mun bari, muna ta hidimar duniya. Akwai mutumin da ba da nisa ba, babu mamaki nan kusa a samu yana da gida ya kashe masa fiye da miliyan 100. Miliyan 100. La ilaha illallah. Jama'a, muna jin wa'azi kullum. Daman nan fa guda ce, in ka rasa ta kayi asara. Ga hadisin Jabir bin Abdullahi, yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, ana karantar da mu kullum. Annabi ya ce, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mislahu fil janna. Wanda ya gina masallaci dan neman yardan Allah, Allah zai gina masa irinsa a gidan aljanna. Ga wata riwaya tana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 609: man bana lillahi masjidan walau ka mafhasa qatatin aw asgara min dhalika. Wanda ya gina masallaci ko da kankantansa kamar shekan tsuntsu ne, gidan tsuntsu. Annabi ya ce kai, ko da gidan tsuntsu ma ya fi shi girma. Misali ne aka bayar kawai. Komai kankantan alkhairinka, in dai ta wajen ginin masallaci ne, Annabi ya ce bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai maka ginin gida a cikin aljanna. Sayyidina Umar ya kawo hadisi, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6128, ga Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 607. Annabi ya faɗa, hadisan sun fi a ƙirga, wanda duk ya gina masallaci don neman yardan Allah yana samun gida a cikin aljanna. Jama'a, me muke jira? Me muke jira? Kada fa mu yi hasara, yanda Allah ya faɗa a ƙarshen sura ta munafikai, Suratul Munafiq, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Man yaf'al zalika. Wa anfiqu mimma razaqnakum.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
La hawla wala Za a saurare shi kuwa?
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah. Kada fa mu yi hasara. Sura da Allah yake bayanin halin munafikai, a ƙarshen wannan suran Allah ya faɗi wata magana mai ratsa zukata. Kada fa ka ɗauki wannan siffa don siffa ce ta munafiki. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada fa dukiyan kuɗin nan su kai ku su baro, wala auladukum, kada son ‘'ya'ya ya kai ku ya baro.
Kada ku yarda dukiyan nan ta shagaltar da ku da ‘ya'yanku, son dukiya da son ‘ya'ya su hana ku zikirin Allah Maɗaukaki. Kun bar bin Allah, kun bar bin Annabi Muhammad, an koma bin son zuciya. A wayi gari, tunaninka kullum in an kasa shi kashi 100, kashi 1 ne kawai na Allah, 99 na shaiɗan ne. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, kun ga wanda ya haka, fa ulaika humul khasiruna, wallahi waɗannan su suka yi hasara. Mutumin da son duniya zai ɗauke hankalinsa, ya yi watsi da kiran Allah Maɗaukaki, ya manta makomarsa, ya koma bautan duniya, ya gina gida, ya sayo ƙofar gidan ma miliyan 5 ne, ƙofar gidan miliyan 5 ne, amma in zai tafi sallah sai ya ɗauki darduma don ya san masallacin ma ba shimfiɗa. La ilaha illallah. Allah ya ce, kar ku fayi hasara. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku kace dukiyan nan da muka baku, ku batar da wannan dukiya da muka baku, ku yi hidima da ita. Inda duk kuka ji ana ginin masallaci, ku ba da gudunmawa. Makaranta, ku ba da gudunmawa. An zo neman taimako ne a wajen ku, babu cefane, ganawa gudunmawa, komi kankanta. Ku fa ba da wannan gudunmawar min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku, don kuwa za ta zo. Kullu atin qaribu, duk abin da aka ce ma zai zo to kamar ya iso. Yau da gobe sai Allah. Idan mutuwa ta zo ma ɗayanku, fa yaqula rabbi laula akartani, lokacin ne wai zai ce to ya Allah, a ɗan jinkirta min ma ila ajalin qaribin, yanzu na gane kure na, a bani koda sakan ɗaya ne, a bani koda sakan ɗaya ne, fa asaddaqa wa akun min salihin, in ba da sadaka don wasiya kawai zan yi, ina da account a banki, ba za a kasa samun miliyan 100 ba. Kalma ɗaya zan faɗa a ware miliyan 50 a gina masallaci, wa akun min salihin, a lahira in tashi cikin mutanen ƙwarai. Allah ya ce ina damar guda ce kuma ta wuce, wancan dukiya ku ta magada ce. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai jinkirta ma wani rai in wa'adinsa yayi. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Mun taɓa gabatar da nasiha akan cewa mutum idan yana hidima da dukiyarsa